Ranar Larabar da ta gabata ne 13 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na da'irar Jama'are suka karɓi baƙuncin wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na birnin Katsina, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Kafin fara jawabin shehin malamin, sai da ɗaliban Fodiya suka gabatar da faretin girmamawa ga Sahibul Asar Imamul Mahdi alaihi salam tare da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, waɗanda aka haifa irin wannan wata mai albarka. An gabatar da taron wa'azin ne a filin Coko da ke tsakiyar garin na Jama'are, inda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki, Tijjanawa, Ƙadirawa da ma 'yan Izala masu yawa suka samu halasta. Da yake jawabi, shehin malamin ya taɓo janibai masu yawa da suka haɗa da wajibcin kafa ƙasar Allah da yiwuwar tabbatar addini a wannan nahiya, halin da ake ciki a ƙasar nan, manufar da'awar Sheikh Zakzaki, mafitar ƙasar nan na ga amsa kiran Sheikh Zakzaki na a koma tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki da ma wasu jawabai masu ratsa jiki.
Wayannan 'yan sakandare suna yi ne a ɓoye, ba a sani ba sai in an gano. To su wa'ancan suna da lasisi su yi abun su buɗe, ba kuma wanda ya sai hana su. Wannan su ne halin da al'ummar musulmi ta tsinci kanta a ciki. To.
Da safiyar ranar Alhamis kuma, shehin malamin ya yi ganawa ta musamman da 'yan uwa na da'irar Jama'are, inda ya fara da jan hankalin 'yan uwan kan bin jagoranci, ya kuma bayyana cewa jagora dai ɗaya ne, shine Sheikh Zakzaki. Shi ne ya san ina aka taso, a ina ake kuma ina za a je. Ya kuma ja hankalin 'yan uwan kan ƙoƙarin neman ilimi, tabligh da bayyana wa al'umma manufar da'awar Sheikh Zakzaki, domin akwai dubban mutane da rashin sanin haƙiƙar me malam yake kira a kai ne yasa suka kasa amsa kiran shi. An dai ga 'yan uwa Ahlus Sunna da yawa a wurin taron wa'azin, tare da bayyana jin daɗinsu da irin saƙon da shehin malamin ya isar ga mutanen garin Jama'are. El Mu'az Jama'are, Almizan TV, daga Jama'are a jihar Bauchi da ke tarayyar Najeriya.